Rahama Sadau a ƙasar Indiya. A jiya ne hotunan jarumar masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, Nollywood da kuma Bollywood Rahama Sadau suka cika kafafen sada zumunta na zamani. Inda Rahama Sadau ta fito a wani shirin fim ɗinta mai suna Postcard, inda aka ganta ta rungume wani saurayi, shi ma ya rungume ta. Jaruma Rahama Sadau dai ta shahara a arewacin Najeriya a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, sannan ta yi tsallen albarka ta tsallaka Nollywood, wato masana'antar shirya fina-finai ta kudancin Najeriya. Daga nan ma ta yi tsalle inda ta tsunduma masana'antar shirya fina-finai ta Bollywood na ke ƙasar Indiya. Wasu makallata ne suka yanko kaɗan daga cikin fim ɗin inda Rahama take rungume wani saurayi a cikin fim ɗin. Wannan shi ne ya buɗe fagen cece-kuce a kafafen sada zumunta na zamani. Wasu daga cikin masoyan jarumar sun nuna farin cikinsu da cewa jarumar tasu fa karanta ya fara kai tsaiko a fina-finai na duniya. Inda wasu kuma suke gani Rahama Sadau ɗin babu wani ci gaba da ta samu illa ci gaba na mai haƙa rijiya. Rahama Sadau dai ta daɗe tana fuskantar ƙalubale musamman a arewacin Najeriya da suke ganin tana yin abubuwa da suka saɓa da addini da al'adar al'ummar Hausawa. Sai dai ita kuwa ta nuna ko in kula da wannan hali da ake nuna mata na cewa tana yin abubuwa da ba su kamata ba a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Daga nan ne ta yi tsallen albarka ta tsallaka kudancin Najeriya inda ta fara yin fina-finai, inda nan ma dai makallatan na arewa suna kallo kuma suna mata wannan suka. Ta ƙara yin tsallen albarka ta shiga masana'antar shirya fina-finai ta Bollywood da ke ƙasar Indiya. Jaruma Rahama Sadau ta yi fice a arewacin Najeriya inda ta yi fina-finai da dama kuma al'umma da dama suka santa, kuma sannan ta yi fice da dama a kudancin Najeriya inda a nan ma ta yi fina-finai da yawa. Indiya kuwa daga yanzu ne ma aka fara saninta inda take yin fina-finai masu ɗaukar hankali sosai. Wannan magana ta Rahama Sadau ita ake ta yayi a kafafen sada zumunta na zamani, kuma kai ma kana da damar da za ka faɗi ra'ayinka a wannan maƙala. Mu haɗu a comment.